An kacime da faɗa tsakanin Sarkin Waƙa da Bilal Billa. Harin da Amerika ta kawo Najeriya ya bar baya da ƙura. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an kacime da faɗa fa tsakanin Sarkin Waƙan Sarkin Sokoto da kuma Bilal Billa. Wannan dai faɗa dai ba da Naziru Sarkin Waƙa ba ne, da Sarkin Waƙa wani wanda yake kiransa shi ma kansa Sarkin Waƙa ne. To dai wannan faɗa da ya faru tun bayan da aka yi rasuwa, inda aka yi ce baban Bilal Billa ya sheƙa. Inda wani abokin Bilal Bilan ya ce zai haɗa shi Sarkin Waƙan da Bilal Bila domin ya mai ta'aziyya. Inda daga nan ne fa Sarkin Waƙan ya ce to bari ba damuwa, zai mai ta'aziyya. To daga bisani ne fa Bilal Bilan kuma ya yi wa Sarkin Waƙa rashin kunya. Inda yake cewa a kwanaki fa da ya gaggaya mai maganganu ya ƙyale shi ne saboda abokansa, amma da ya sa an kama shi. To daga nan ne fa Sarkin Waƙa ransa ya ɓace, ya zo TikTok ya yi ɓaram-ɓarama. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
Yaro man kaza. Dole ya sa in fito magana kan wannan yaron. Kashi na biyu. Ina tunanin kuna da labarin mahaifin shi ya rasu ko? To muna mai addu'a Allah ya ji kanshi da gafara. Abin da ya faru, akwai wasu ƴan uwan shi wadda lokacin wani abu da na haɗa mu da shi sun kikkira ni, ina da number, sai na ga sun yi status. To ni ina da wani halayya da wanda ya san ni, ko haihuwa ko mutuwa, in dai kana sa status ina gani. To zan ma, in na murna ne zan maka murna, in na Allah kyauta ne zan ma Allah kyauta. Sai na ce a Allah ya ji kan musulmi da gafara. Sai ya ce ai baban Bilal Billa ne. Sai na ce okay, Allah sarki, Allah ya mai rahama, okay, irin kaza kaza da sauransu. Sai ya ce bari gobe zan haɗa ka da shi. Kun ga ba kage ta mutum ba, ai ba gaba nake da shi ba. Sai yau ɗin nan, yau ranar Talata kenan, sai aka haɗa da yaran nan da yamma. Buɗan bakin shi, ai sarkin, sai na ce ƙanina, sai ya ce Sarkin Waƙa ba wani, ni ba ƙaninka ba ne. Ai wallahi banda a jasu da sai na sa an kama ka. Sai na ce ni to ina so in sanar maka ne da kai da wa'inda kuke tare. Ni ba irin yaran da kake tare da su ba ne, hanyar jirgi daban, mota daban. Abin da ya sa maka ja baya da harkan waƙa ma kaga muna yin ta sulo sulo. Darajar rawanin iyayenmu ne da yayyinmu da yan uwanmu, saboda mun fito gidan sarauta, ka gane? Amma da ba don haka ba, da ba wannan taɗin ake ba. Kuma ni dai ni nan wallahi na fi ƙarfinka. Billahi azum na fi ƙarfinka. Never ever, ni na fi ƙarfinka wallahi. So kuma ita rayuwa, abin da ya sa kullum iyaye ne suke nuna mana ka daina ɗaukan kanka kowa a duniya. Saboda mu ɗin ba kowa ba ne. Darajar da Allah ya ba mu shi ya ga dama ya ba mu na sarauta. Har ɗan uwanmu yake mulki a Zazzau yanzu haka yake Sarkin Zazzau. Wasu daga cikin 'yan uwana wani ke speaker Najeriya. So dalili ke kawo irin wa'annan abubuwan. So shi yasa muke saukar da wasu abubuwa, ko kai niyan wani abun sai ka ji sanyi a zuciyanka, ba don kowa ba, saboda background. Iyayenmu na gari ne sun gaya mana kaza, kuma sai muna duba ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwar shi. Amma banda haka ba, Bilal, haba. Ai ko in giwa ta mutu ta wuce Allah sarki. So ka dai a hankali. Dalili yasa na kira maka gaisuwa. Kuma ni ba duk inda na gaban na nakan gyara, ba ma irin naka ba, kowaye na ga ya cancantan sa baki zan sa baki. Amma cewa da kai wai ka so ka sa a kama ni, banda ni dan uwansa a Jasu ne, to ka tambayi a Jasu din. A cikin gidan Mallawan gaje ka tambaya waye ni. Ko a da na yi rashin ji, bari in gaya maka. Kawai girma ne ya kawo mana muke sassauta rayuwa da kuma huɗuban da iyaye suke mana. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine harin da Amerika ta kawo Najeriya fa ya bar baya da ƙura. A halin yanzu dai an shiga firgici, musamman arewa maso yamma a ƙasar Najeriya, wato Northwest kenan, inda jihar Sokoto ta shiga ɗimuwa kan wannan hari da Amerika ta kawo, inda Amerika ke ikirarin cewa ta kawo shi ne kan hari domin ta suburbuɗe ko kuma ta sheƙe 'yan ta'adda. To a zahirin gaskiya a halin yanzu dai har yanzu ba a san mutum nawa ne suka mutu a kan wannan hari ba. Sai dai an ga guraren da Amerikan ta kai hari, inda ta ƙoƙƙona gidaje da kuma wasu bildin-bildin a jihar. To sai dai a halin yanzu ana ta kuka da raɗe-raɗin cewa yawanci waɗanda suka mutu to ana zargin cewa fa mutane da ba su ji ba ba su gani ba. To ma sauraro, ga dai sharhi ku gane idonku.
Donald Trump da ya ce a kai hari a Northwest na Najeriya.
Kun zo kuna kuka akan cewa Channels TV ta rawaito abin da ba daidai ba da wasu abubuwa. Wato ku kun iya kuka ne 'yan ƙasar nan. Ba ku tambayan kanku tambayoyi a inda ya dace. Abu kaɗan yana faruwa, kaman yanda mata suke tunani. Misali, abu na faruwa da emotion suke reacting. Kaman abu na faruwa kawai based on abin da ya faru suke fara reacting. Ba su dan ɗaukar lokaci su ba wai na ce mata in jira ba, mostly in kana mu'amala da mata suna abu da emotions, kai namiji da tunani. Amma ba wai duka mata da ke nufi ba, kuma ba ina nufin matan suna da nakasu ba ne, based on statistic ne haka ya nuna. Amma abin da nake so mu gane shine, Channels ta rawaito labari, kun fito kuna zage-zage, an kawo muku da hankali. Tambayoyin da ya kamata ku fara ma kanku shine, wane ne suka sa Channels ta yi wannan shirman? Saboda definitely in ka ga labari irin wannan, babban TV channel kamar Channels TV ta yi wannan shirman, definitely me dalilin da ya sa ta yi haka? Kuna da shugabanni. Yanzu ni abin da nake so in ji a shugabanninku, ku gaya min da abin da ya faru, wane ne a cikin su ya fito ya yi bayani, ko kuma wata ƙungiya ta fito ta yi bayani akan cewa wannan abin da Channels TV take yi, ai wannan abu ne babba, ku ne kuke kallon shi ƙarami wasun ku. Yan ɗarika kuna da shugabanni, yan izala kuna da shugabanni, yan shi'a kuna da shugabanni. Waye ne ya fito ya nuna mun cewa ga shugabanninsa na addini ko kuma na aƙidansa da suka fito suka yi bayani, ko kuma suka nemi gwamnati, suka holding gwamnati accountable akan ayi bincike akan Channels TV da wannan abin da ta yi? Ku gaya mu waye. Amma in abu ya zo magana aƙidan ku, ku kafirta junan ku, ko kuma ku jefa junan ku a wuta, ko kuma duk wani abu da zai raba kanku ya zama kaman kwata-kwata ba addini ɗaya kuke yi ba, kun iya shi. Ai matsalan da yake faruwa, kuka ga duk wannan abin da ake ma arewa, har da maganar da Donald Trump yanzu yake akan cewa ya kawo hari Northwest ma ISIS. Ka gaya mun, tun da kake ka taba ji an kawo rahoto a Najeriya cewa ISIS sun kai hari? ISIS muna bandit, Boko Haram, herdsmen, kidnappers da YY, ka taba ji an zo maka da maganar ISIS? Amma kaga America tana maganar cewa sun kawo hari a ISIS a Northwest saboda suna kashe Kiristoci a Northwest ba. Northwest ba wai Kiristoci ake kashewa a Northwest. Like, there is a bigger picture behind abubuwan da suke faruwa. You guys are not asking the right question. Kun tsaya kuna rikici da shiririta. Kuna magana ba rikicin shiririta ba, ka zo kana kafa hoton Channels TV. Ai ka tsaya kama bincike kanka. Menene dalilin da yasa wa'annan abun har yanzu ba a dakatar da su ba? Ina su Sharfuddin masu cewa mu yi kishin shugabanninmu na arewa, ina kuke? Ku fito ku je kuma wa'annan shugabannin magana su zo a holding ɗinsu accountable akan abin da yake faruwa. Ina su Sharfuddin? Ku kuke kare su ai. Saboda Inyamurai sun kare su Nnamdi Kanu, kace mu fito mu kare namu. Ku fito ku holding ɗinsu accountable tunda da su kuke gadara, su zo su yi abin da ya dace. Yanzu da ake ta accusation, ake ta ɗaura ma musulmai a matsayin 'yan ta'addan, wanda da ana cewa wai 'yan ta'adda, ana cewa wai extremist. Yanzu an daina ma cewa extremist a cikin musulmai, an dawo cewa ma a arewacin Najeriya ma kiristoci ake kashewa. Kuma kuna da shugabanni, kuna da sarkin musulmai, kuna da shugabannin ɗarika, shugabannin izala, shugabannin shi'a, duk kuna da su, wanda idan yau aka yi wani magana za ku fito ku yi kashe mutum a kansu. Yes, dan faɗa gaskiya ƙwarai da gaske. Akwai wanda a shirye yake in an kashe shi, in an zagi shi ko an zagi wani malamin shi ko wani abu, in ya ga wanda ya ido da ido zai iya kashe shi. Akwai su a ƙasar nan. Ba za ku tambayi kanku abin da ya dace ba. Kullum kuna tambele, wauta yayi yawa a arewacin Najeriya. Influencers ɗin kuma ba su asalin picture da ya kamata a ɗauko a riƙa magana akai ba ma shi suke magana akai. Ku zo kawai ku kun iya hayaniya, wai ku zo kuna ta magana wai an yi ciki a Hausa Film inda fa trend ɗin ku ya tafi shekaran jiya zuwa jiya kenan. Bayan an yi bama Maiduguri, ku inda trend ɗin ku ya tafi kenan, kuna ta trending akan an yi ciki a Hausa Film. Ka gane yadda kuke tunani a arewa, ka gane yadda wasu ku suke tunani. Duk abin fa da ya faru da ku zuwa gaba a future ku kuka ja kanku. Kuna gani abin kaman wasa, kun ɗauka a iya wannan matakin zai tsaya. Ai ku in kuna da wayo, ka ɗauki tun lokacin da Sheikh Jafar suke magana akan problem ɗin da yake faruwa a arewa. Aka zo su Albani, aka zo su Malam Idris. Abin da sa nake kawo misali da saboda su ne suka riƙa magana akan tsaron ƙasar nan. Su suka riƙa magana, suka riƙa jawo hankalinku da sauran malamanku su gane problem ɗin da yake faruwa. Kowa ya ki paying attention. Ai gaba gaba take yi. Ina yanzu an fara kawo hari Northwest wuraren, kuma ana magana a Northwest, ana magana menene? Ana magana Kiristoci ake kashewa. Donald Trump. Kun fara blaming Channels, tun kuna blaming Tura, kun fara blaming gida. Yan siyasan ku kun kare da su, malaman addinin kun kare da su, wa'anda su ne kamata ku holding su accountable. Su tashi su yi magana da muryoyinku. Har yanzu shiru. Sai nan gaba abun ya daɗa wasu, sai kuma